ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammacin yau, kuma barkanmu da saduwa da ku a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abubakar Yaya Arabi, Allah ya masa rahama, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti a nan anguwar Bolari, a nan kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, wannan rana ce da aka saba gabatar ko muka saba gabatar da karatun littafin La Ilaha Illallah Ma'anaha, Shurutuha, Nawaqiduha wa Fada'iluha, littafin Fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id a Raslan, Allah maɗaukakin sarki ya masa ya ƙara masa lafiya da imani. Kuma muka sanar jiya cewa yau insha Allahu ta'ala a wannan majalisi namu muna marabtar a ɗan uwa a cikin aiki, ɗan uwa abokin aiki, kuma babban malaminmu, Malam Musa Yusuf Asad Sunna daga garin Kaduna, takanas ta Kaduna zuwa garin Malam. Tun daga Katsina ya taso, yau kusan sati guda rabansa da gidansa. Ya gama da Katsinawa, ya dawo ya kammala da Jasawa, ya kuma gangaro ya murkushe Bautawa duka, sannan kuma yanzu ya zo zai kalmashe Gwambawa har ilau, insha Allahu ta'ala. To daga nan kuma mu san ina zaki ya tinkara ba, sai yadda Allah ya kuma, insha Allahu. So don haka ya gama da Bauchi, yau ya shigo, kuma wannan shigowa kusan ta jima da shirya ta, Allah bai kaddara ba. Akwai dan uwa a Malam Muhammad Gidado, wanda ɗaya ne daga cikin malamanmu na wannan gari, muna tare da shi, kuma ɗaya daga cikin ɗaliban malam wanda Allah ya azurta shi da aure kusan watanni 3 da suka gabata. To a lokacin malam ya so ya zo, sai Allah bai kaddara zuwansa ba, saboda a lokacin ya gamu da jarrabawa ta rashin lafiya daga cikin iyalai. Muna addu'a Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya yayi su. Don haka malam yau ya sami isowa, zai gabatar da karatu yau a yanzu haka, kuma gobe iwar haka a masallacin Ibadur Rahman na Dr. Gana. Allah ya saka mishi da alkhairi, zai gabatar da karatu. Sannan kuma jibi Litinin insha Allahu ta'ala zai gabatar da karatu har ilau a masallacin Malam Muhammad Gidado na Malam Inna. Sannan gobe da safe kuma akwai karatu da zai yi wa mata, wanda ana buƙatar kowa ya kawo iyalansa a nan makarantar mu na State Locus ta Attibiyan Litahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, gobe da ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allahu ta'ala. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, muna marhaban lalai da zuwan shi malam, kuma muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Na san malam baya buƙatar wata gabatarwa, saboda matuƙar dai kai musulmi ne a wannan ƙasar, kuma koda a ce baka ainihin wato da alaka da wani abu na addini ma, matuƙar dai zaka hau kan wayarka ka ɗan duba wani abu, sai ka yi cikaraskiya da wani bidiyon malam ko wani karatunsa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So saboda haka ma'aruf al-ma'ruf la yu'arraf. Sannan kuma malam yana daga cikin wato mizarsa da kuma takhassusi nasa, wato ya keɓanta da wasu abubuwan da a yau da yawa daga cikin malamanmu Allah bai azurta su da wannan ba. Shi ne banda karantar da azumi da sallah, hajji, zakka da shauransu, ruguntsumuwa cikin gumurzu da 'yan bid'a da matsiyata da 'yan shi'a. Ina fata an fahimta. Kai kwanan nan wani salo da malam ya ɗauko, hatta Kiristoci da Yahudawa malam bai basu ba, sanda ya zama tamkar Ibnu Taimiyyat al-Harrani a wancan zamunna, wanda bayan ya karantar da sunna, ya karantar da Qur'ani, ya karantar da aƙida da tauhidi, ya yi raddi wa bid'a, sai kuma ya dawo yana raddi wa waɗanda suke bin addinin da ba na musulunci ba, wanda suke bin addinin nasara da shauransu. To in kana bibiyar malam za ka ga hatta waɗannan bai basu ba. Kuma malam daga cikin mizarsa, Allah ya saka mishi da alkhairi, a hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahadan, yana daga cikin malaman da ba sa barin ko ta kwana a duk abin da ke faruwa a wannan ƙasar, wanda wannan abun muna cikin kishinsa da kuma buƙatarsa a wannan zamuna da muke ciki.
Ta yadda za a samu jagorori su dinga faɗakar da al'umma akan matsalolin rayuwarsu da addininsu da shugabanci da tsarin tafiyar rayuwa. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya sa wannan aiki da yake yi ya mutu ya bar 'ya'yansa da iyalansa su ɗauka su wuce inda shi ya tsaya, su ci gaba da yaɗa shi har izuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya saka masa da alkhairi. So tare da shi, kamar yadda ake gani, muna tare da Dr. Ahmad Muhammad Gombe, wanda ɗaya ne daga cikin malamanmu a wannan gari kuma ɗaya daga cikin masu taimaka mana a wannan masallaci. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna tare da ainihin wato Dr. Abubakar Talle, shi ma ɗaya ne daga cikin malamanmu na wannan gari kuma ɗaya daga cikin masu taimaka mana a wannan masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna tare da shi Malam Muhammad Gidado, Malam Inna, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan muna tare da shi Dr. Gana, wanda shi Dr. Gana Allah ya saka mishi, tunda malam ya shigo garin nan sai ya ce to daga yanzu shine mai masaukin malam insha Allahu. So muna addu'a Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa arziki mai albarka. Shi ma muna tare da shi a wannan masallaci da dai shauran bayin Allah irin su Alhaji Adamu Fi'e, shi ma yanzu ake gaya min cewa ya samu shigowa. Alhaji Adamu Fi'e, muna maka marhaban lale da zuwa. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan ziyara da ka samu ka shigo, kuma gashi ka zo kan gaba za a gabatar da karatu. To sannan muna tare da Alhaji Habu Goje, shi ma gashi can a hannun haguna shi Dr. Gana. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri da wannan halatta da suka yi wannan gurin karatu. Allah ya saka musu da alheri. So malam zai gabatar da karatu mai taken "Menene gudunmawar malamai da masu da'awa a lokacin da ake zubar da jinin al'ummar musulmi?" Lalle yau za a yi ta, wallahi tallahi. So saboda haka sai yadda Allah ya yi. Kuma mun bawa malam awa 1.5 dindi insha Allahu ta'ala. Zai gurza awa 1.5, sannan mu ga malamanmu wanda ya kamata ya dan mana ta'aliki ko da na minti 10, sannan sai a yi sallar isha sai mu watse. Da fatan Allah ya saka wa malam da alheri. Malam, bismillah.
Haka nan za a mammakala.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara 2022, a wannan masallaci Na Miyetti Allah a cikin wannan gari na Gombe, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ara mana lokaci muka sake kewayowa, wanda can kwanaki kusan shekara ɗaya mun kewayo. Kamar yadda Malam Albani ya faɗa, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Gidaɗo, kwanaki a munasabar aurensa ya kamata mu zo, har mun samu riga mun gama shiri za mu zo, to sai uzuri ya gitta, sai zamanto uzurin sai sa ba za mu iya zuwa ba. Akwai ɗan uwa Malam Isa Alhafiz. A so Malam Muhammad yana cikin mutanen da lallai alaƙarsa da mu, in ya nema abu ya kamata mu masa wafa'i, sai dai inda uzuri ƙwaran gasken gaske. To wannan yasa ba mu samu zuwa ba saboda wancan dalilin, sai muka ga ya kamata mu sauke wannan nauyin. Sannan game da malam ya ce wai daga nan ba a san inda ne ba, to ai na san inda ne ake. Shi ma wani gari za mu ka san yanzu saboda yanayin ƙasar nan sai a hankali. Ɗazu ina kan hanya, wannan hanyar ta Gomben nan zuwa Bauchi, kun san akwai inda ya lalace. To sai na tsaya na ɗan yi bidiyo haka na minti 5. To daga baya na duba comment ɗin mutane, akwai wanda suke cewa ko tsoro ba na ji, ya fa kamata fa in yi taka tsantsan da yanayin ƙasar nan ma. Wato yanayin da muka kai ya kai a ganka ma ka tsaya a daji abin matsala ne. To wannan yanayi muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana shi, Allah ya nuna mana lokacin da zai wuce. Kamar yadda kuka ji Malam Albani ya faɗa, wato shin wace gudunmawa ya kamata malamai su bayar a lokacin da ake zubar da jinin al'umma? Addinin Musulunci, za ku ga cewa ɗan adam zamansa lafiya a rayuwa yana da alaƙa da ibadarsa ga Allah. Yanzu nan karatu aka zo yi, idan mutane suna da tabbacin in an zo ba za a fita lafiya ba, to wannan kuma ba za su zo ba, sun fi yawa akan waɗanda za su zo. Wannan yana daga ciki. So Hatimul Asam yana cewa abu biyar ba ka sanin suna da muhimmanci a rayuwarka sai abu biyar ya same ka. Na farko ya ce, in kana matashi ba ka sanin shekaru na samartaka suna da mugun kima sai tsufa ya zo maka. Kuma in aka daga aka kai can ba a yin ton, ba a dawowa. Sannan na biyu ya ce, idan kana da lafiya ba ka sanin cewa lafiyar tana da kima sai ciwo ya zo maka, musamman a Najeriya. Dan ba sa'a ba sai ka ga rashin lafiya ya kamu da kai kaɗan, wallahi su za su ƙara danna ma rashin lafiya. Akwai wani, ba zan faɗi sunansa ba, Farfesa ne kuma a ɓangaren medicine, matarsa ba ta da lafiya, ya je ya ɗauko farfesu ‘yan uwansa guda biyu. Billahi lazi aka zo sai da aka rubuta littafi ya kai shafi 370 da wani abu ana bincike akan ciwonta. Da ce malam an sha boko a gurin nan malam. To amma fa ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga ƙarshe sai aka ce to wallahi sai dai a Indiya. Ya ce suna zuwa Indiya, a ƙasa da awa 3 a fallon takarda ƙwaya ɗaya aka gano ga matsala. Amma nan an tara, kalli littafi fa shafi wajen 370 da wani abu, wai duk bincike yake ana so a gano mai matsalata. Da ya dawo na ce a to ranka ya daɗe, wai me ke faruwa a ƙasar nan? Babu kayan aiki ne? Babu ƙwarewa ne? Ce duka akwai, ba kayan aikin ba ƙwarewa. To wannan shine halin da ake ciki. Sannan ya ce a sannan abu na uku, idan ana zaune lafiya mutane ba su suka sanin zaman lafiya ni'ima ba ce babba sai tashin hankali ya. Shi yasa Bahaushe ya ce wahala mai sa a kwana bayan surika. Eh, Yana yiwa kaga sarkarka ce, amma ka kwana a bayanta, bata san ita ba, kai baka san ita ba ce, ita ma bata san kai ba ne. Ko da kowa nafsi nafsi yake. A wasu guraren yanzu aka tsana da wasu gurare na faɗa, akwai guraren da wayannan masu satar mutanen suke zuwa. Wani da aka shigo ɗakin shi ana neman shi ba a gan shi ba, ya samu guri ya ɓuya, yana ji, yana kwance a ɗakin ya ɓuya, aka yi amfani da matarsa. Bayan da ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya yi amfani da matar ya gama, sai da ya jira fa da za su tafi, sannan ya ƙara amfani da matarsa, kuma yana ji ba zai iya magana. Wannan yana daga ciki. To da haka ya zamanto akwai abubuwa guda biyar zuwa shida wanda su ne maƙasidun shari'a da tun da Allah ya fara aiko annabawa a doron ƙasa, ɗaya daga cikin dalilan da yasa yake aiko su shine don a tsarewa mutane waɗannan abubuwan. Na farko, hifzuddin, tsarewa mutane addininsu. Kuma gwamnati ko ta kafirai ce, in ta san abin da take, za ka ba ta barin addini a sake ba tare da ƙa'ida ba, ba ta bari. So mu kuma yanzu yana daga cikin matsalar mu, 'yan siyasan mu, in kaga sun raɓo addini, buƙatar su ce ta taso. In suka ci, gobe suna iya shiga gidan rediyo ko talabishin, ko ka ga mutum ana kara mai kyamarori da lasifika yana faɗa muku cewa fa shi fa ba ruwansa da addini ba. Sannan ba mudaraci ba ne, ta yadda ba wai wata dabara ba ce ta sashi ya faɗi magana da gaske. Inda za ka gane ba dabara ba ne, in an gama daga ƙarshe, in ka bibiyo ka ce me ma addinin Musulunci, walla ba za ka nuna abin da ya ma addini a ƙasa ba. Wannan yana daga cikin matsalar da muke fama da ita. Yana cikin sharaɗin da Allah ya sa ya ce saboda shi zai ba mu shugabanci, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, wanda in muka ba su tamkini a doron ƙasa, sai ya ce aqamus salata, za su tsaye da sallah, wa atawuz zakata, za su ba da mai zakka, sannan wa amaru bil ma'rufi, za su yi umarni da kyakkyawan abu, wa nahau anil munkar, za su hana munkari. Allah ya ce walillahi aqibatul umur. So yanzu ko da a ce amfani da sunan addini zai ba da matsala, in a Najeriya ne ai akwai dokar ƙasa ko? Yanzu duk ɓannar da za a yi a kowace jiha, in gwamnan ya ga dama yana iya cewa a nemo masa lauyoyi, a nemi wani sakin layi a makale mai, sai a ce ai dokar ƙasa ce ta yi mai ta hana ɓannar. A makale wa dokar ƙasa, a yi amfani da ita a taimaki addini a bayan dokar ƙasa. Tunda yanka ce addini ne, akwai matsiyatan da za su taso, na ciki da na waje, wanda duk baka yi tsammani ba, da an ce abu yana da alaƙa da addini to sai sun yi faɗa da abu. A ina garin Baucin nan, na yi magana da wasu, na ce ni na jihar Kaduna ne, shekara ta 2015, duk wanda ke Najeriya babu ɗan da ya isa ya musa cewa 'yan siyasan da suka ci zaɓe a kowane mataki siya addini bai yi tasiri gurin cin zaɓensu ba, babu shi. To sai ku je ku bincika a jihohin, galibi ban ce da ka ba, dan ba inda ba za ka samu na Allah ba wanda ba sa kwatanta. Yanzu muna da organization, kuma hidimar addini take da al'umma. Mafi ƙaranci nauyin da ke kanmu wajen ɗaukar nauyin al'umma, idan bai fi na 'yan siyasa ba, to bai gaza na 'yan siyasa ba. Balma hasali akwai rigingimin da ake zuwa mana da su, ba a zuwa gidajensu da su. Amma duk abin da ka sani irin na matsalar rayuwa, yadda ake zuwa gidajen 'yan siyasa haka ake zuwa gidajenmu, tare da kuma ƙari. Wani ko matsala suka samu da matar shi, yana ganin ba inda zai iya zuwa a warware matsalar sai an zo gurinka. Tare da haka A shekara 8 ɗin nan yanzu da ta kusa ƙarewa, ba na tsammanin akwai wani abu da za ka iya cewa wai sun yi mana wai saboda hidimar addini da muke ko ta al'umma. Yasa kullum nake faɗa, baka isa ba in yi aiki irin naka sannan in yi wanda baka iya kuma in zama yaranka. Baka isa ba wallahi. Fama atani Allahu khairun mimma ataku bal antum bi hadiyatikum tafrahu. Shine to sai aka zo da wata yaudara yanzu. Wallahi ina so ku natsu, kar wani ya zo saboda kun ga matakin da Kiristoci suka ɗauka suna cewa ai su ba su yadda ba kaza kaza, ku ce ai ku to billahi lazi sai kun kishiyance sai kun zaɓi wannan ma duk abin da zai faru ya faru. Ku za ku yi tunani. Ni ina jihar Kaduna ne, an yi Muslim Muslim ticket ɗin a shekara 4 wannan na ta wuce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka je ka bincika ka gani dame dame suka yi ma addini. So ƙara wutar rigima kawai za su yi. Na faɗa jiya a Bauchi na ce idan al'ummar Kiristoci su kuka ga sun dage sun ce ba su yadda ba sai masu addininsu sai nasu, ku yi musu uzuri. Kun san uzurin da za ku yi musu? Da gaske idan mai addininsu ya tsaya suna samun wakilci na addini, shi yasa suke cewa dole sai nasu. Wanda suka bibiye makamai da Malam Albani ya faɗa, wannan kuma ƙalubale ne, ba zuwa kawai za ku zo ku ce mana ba wai sai Muslim Muslim ticket. A nan ne kishin musuluncinka yake. Yanzu wannan Kiristan da muka dinga yin debate da shi akan matsalar Najeriya, a cikin abin da na buga mai misali da shi, na ce akwai fasto a nan jihar Gombe, lokacin da ake maganan profeso a takarda na Malam Isa Ali, ai daga ya fito ya ce ya taya shi murna, ƙungiyar kanta ce ta cire shi, kuma ta fito ta rubuta takarda kuma ta faɗi dalilin mai cire shi. Sannan na ce tare da haka ya faɗa ya ce based on ƙwarewa wanda ya ɗauka a wajen aikin shi, al'ummar da ba ta musulmi ba ta fi yawa, taku ta fi yawa akan ta musulunci. Na ce din Najeriya kawo min malamin Kirista ɗaya da ya samu dama irin ta Malam Isa Ali Pantami ya ɗauki adadin al'ummar musulmi ta fi yawa don ya kwatanta adalci a Najeriya. Akwai?
Babu.
Babu. Sannan cikin maganganun da ya faɗa, wanda suka saura tattauna mu da shi halka uku muka yi. Na ce sannan abu na biyu, menene dalilin da ya sa mutanenku suke zuwa cikinmu su gina makarantu, sannan al'ummanmu ta ɗauki 'ya'yanmu ta kai ma jama'a ku su karantar, amma kuma yasa ba kwa ba da dama al'ummar mu ta je cikin ku ta gina makarantu, kuma ku ba da dama ku kawo 'ya'yanku su karantar, tunda an ce ƙasa ɗaya al'umma wa?
Al'umma ɗaya.
Wallahi abinda wannan fassan ya faɗa min cewa su al'umman su suna da zuciya ne. Kenan waye bai da zuciya? To kada wani ya zo sake mana magana banza. In dai har kuna iya bari a zo a gina makarantu a cikinku na waɗanda ba musulmi, ku ɗauki 'ya'yanku ku je ku kai, ƙarya kuke maganan Muslim Muslim ticket, ku fara musuluncin daga nan. Na tabbatar garin Gombe akwai wannan matsala. Wasu sun taso daga wani guri sun zo sun gina makarantu a cikinku, ba musulmi ba ne, kuma kun ɗauki amanar 'ya'yanku kun je kun kai su karantar, ko kuma ba ku iya zuwa cikin su ku gina makarantu sannan ku su ɗauko 'ya'yanku su yi su karantar. An fahimta ai? Yanzu kwana-kwanan nan wasu biki ne kawai suka yi, da yawa sun ga abin a social media. A bikin sai suka zo suka yi shiga irin ta Kiristoci. Mai Kiristocin suke cewa? Cewa suke kuna zagin addininmu, sannan kuma kuna ɗaukar abin addininmu kuna amfani da shi. Ba ka suka faɗa ba? To in dai za a yi ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi, mai in za a shiga musuluncin a shiga gaba ɗaya.
Bai kamata mu zamanto a fatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna, mai imani da sashen littafi mu kafirce ma wa, mu kafirce ma sashi. Wannan tambayar ni yake faɗa ma wannan dalilin da yasa kenan, saboda al'ummar su tana da zuciya ne, shi yasa suke yi. Mu kuma saboda al'ummar mu bata da zuciya, shi yasa da kuma lalacewar da muka yi, shi yasa su suke iya zuwa cikin ku su gina makarantu, ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su karantar, su yi arziki da ku, sannan su lalata ma 'ya'yanku tarbiyya. Ba yana faruwa ba? To in dai za a yi musuluncin, to a fara ta nan.
Gaskiya ne.
In dai da gaskiya yake. Yawwa, kuma ba ni da wani fasilan, don akwai wanda suke ta neman a zauna da ni. Duk wanda ya zo, ka zo ka zauna da ni, za ka ji daga gurina, ni ma zan ji daga gurinka. Mai ka taho da shi za ka ji. To wannan shine gaskiyar magana, abu na farko da ya kamata al'umma ta sani. To yana daga cikin maƙasidin shari'a na farko, tsarewa mutane addininsu. Duk abin da zai bayu zuwa ga addinin mutane ya lalace da aƙidarsu, to wannan in akwai gwamnati, to yana daga cikin maƙasidin shari'a a tsarewa mutane addininsu. Abu na biyu, akwai hifzun nafs, kiyayewa mutane rayukansu. Na faɗa na ce a iya sani na a yanzu, in dai ba ƙasa yaƙi ake ba, da wuya ka samu ƙasar da ran ɗan adam yake tafiya a banza kamar Najeriya. A daidai lokacin da Allah ke ta faɗa mana a Ƙur'ani, ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum, kar ku kashe kawunan ku saboda Allah madaukakin sarki yana jin tausayin ku. Ya ce qul ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Sai ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku. Sai ya ce min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. A suratul Isra'i, nahnu narzuqukum wa iyyakum. Suka ce talaucin da yake alwaqi da almutawaqqi, wanda ya auku yanzu da wanda ake jin tsoron nan gaba zai iya aukuwa, saboda shi Allah ya hana, ya ce kada a kashe ‘ya'ya saboda wannan. A ƙarƙashin wannan ne Allah sai ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. A ƙarƙashin wannan ne Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal aina bil aini wal anfa bil anf. Saboda me? Wallahi sai da kisasi ne za a zauna lafiya. Amma ku duba ku gani, sai ga wani ya kashe ɗumbin mutane, an kama shi can shekara ɗaya biyu, sai ka ji an ce an mara afuwa, ya dawo ya ci gaba da zazzara idan. Wallahi ko ka yafe, Allah bai yafe ba. Shine gaskiyar magana. Sai ka ga wanda ya sata da bata kai ta kawo ba, ko ya laifi, kai wani ma tuhuma ake, an ɗaure shi ɗauri na sosai. Ga wani wanda ya ta'addanci, ya kashe sojoji, ya kashe 'yan sanda, ya kashe jama'ar gari, an kai kan shi ta, sai ka ji cewa ana kashe mai kuɗi, wa yana masa tirenin, an masa afuwa, an yafe mai, an sako shi. Haka ake. Wannan shine abu na biyu, tsarewa mutane rayukansu. To na daga cikin hanyar da za a tsarewa mutane rayukansu, dole sai an samar da kisasi, wanda duk ya kama wani ya kashe, a kashe shi. Yanzu ku duba, an ce wannan wanda ya kashe wannan yarinyar Hanifa, yanzu ba an ce daga ƙarshe an yanke masa hukuncin kisa ba? Ku je ku bincika kaf a Najeriya, duk laifin da zai kai ga a ce an yanke ma mutum hukuncin kisan da sai gwamnan jiha ya sa hannu sannan hukuncin zai yi, ka bibiya ka gani hukunci nawa aka yi bayan an yi kuma aka zartar. Ku duba ku gani fa, saboda wallahi lauyoyi ku ji tsoron Allah. Mutumin nan a farko ya ce ya yi, ya faɗi ga yadda ya kashe yarinya, ya je ya nuna inda aka tone ta, aka binne ta, aka tono. Wai daga baya da aka tafi kotu, wai dokar ƙasa ce, wai kuma sai aka ɗauko lauyan gwamnati aka ba shi, wai kuma sai ya dawo ya ce wai bai faɗa ba. Ba haka aka yi ba? Wai bai faɗa ba.
Yasa duk tsarin da ba na Allah ba tsarin banza ne, sai dai a rayu cikin lalura kawai a kan shi. Shi yasa da tsarin ƙasar da demokaradiyyar, billahi lazi kun ka jima mana cewa a shiga kawai, fa in lam yusbaha wabilun ne fatal, mamakon ruwa ne da bai samu ba sai ya fi, shi yasa muke cewa amfani da shi. Wannan ita ce ka'ida. Abu na uku, tsarewa mutane hankalinsu. Ku duba ku gani fa, ni'ima mafi girma da Allah ke wa ɗan adam bayan ya yi ka mutum shine ni'ima ta hankali. Madda ta hankali a cikin ƙur'ani sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta kusan su 100. Wani gurin ya kira hankali da al'albab, jam'i ne na allubbu, inna fi dalika la'ayatin li'ulil albab. Wani gurin ya kira hankali da annuha, inna fi dalika la'ayatin li'ulil nuha. Wani gurin ya kira hankali da alhijir, hal fi dalika hal fi mai qasamul ladhi hijir. Allah ya kira shi da haka saboda muhimmancinsa, saboda shi hankali shine manadut taklif. Ba wanda Allah zai kallafa wa doka a doron ƙasa ya ci yayi ko ya bari sai in akwai hankali. Daga lokacin da hankalin ya gushe, babu maganar taklifi. Daga nan duk abin da zai bayu zuwa ga al'umma ta sha wani abu hankalin ta ya lalace, to musulunci bai yadda da shi ba. Yanzu ku je jami'o'i ku gani, duk wani kwas da ake so wani zai karanta mai tsada da zai amfani al'umma ko ya amfani kanshi, wallahi da mutum ya shiga cikin shaye-shaye to ba zai iya yi ba. Za ka ga mafi karanci da mutum ya faɗa wannan harkar ba zai iya makansa amfani ba, ballantana ya amfanar da wani. Mutane nawa ne suka haukace ta wannan hanya? Eh, yanzu akwai wanda wata rana fa ina zaune a bakin ya zo wucewa ya yi shaye-shaye, sai ya ce wai yanzu kamar shi ɗin nan a ce ba zai iya zuwa Legas a ƙasa ba, bayan yana kallo ga shi da ya haura can wurin sai Legas. Wa yake faɗa mai wannan? Ƙwaya ce ke faɗa mai wannan? Akwai ƙwayar da ake ba doki, shi kan shi doki rabi ake ba shi, amma wani yaro da ya tashi sai ya sha guda bakwai. Yana gama sha ba daɗewa kawai ya ce ga sama nan za ta faɗo, za ta faɗo. To yau ku duba ku gani, illa man rahima rabbu, sai dai wanda Allah ya tsare cikin shugabanninmu, su kaɗai ne suke da kishi na kar a kawo abin da zai lalata tunanin matasa. Ba ana yi ba? Ana yi. Ke sa matasa ya kamata su yi makansu faɗa. Kakka zo ka ce sai wane yayi, in yayi kai me za ka yi? Sai ka bincika me za ka yi kai to in yayi. Da wuya ka samu wanda za a ba shi kuɗin da ta wannan hanya zai shekara ɗaya na kashewa, saboda ya gwargwadon kawai buƙatar su sanda ta taso, gwargwadon sanda za su biyo. In kuma ta riga ta ce shi kenan. Wannan shine abu na uku, tsarewa mutane hankalinsu. Da aka shari'ar musulunci ta zo da haramta kayan maye. Shi yasa ba a taɓa samun abu guda 10 a jere ba manzon Allah ya tsine musu albarka sai kayan maye. Har teburin da ake ɗora kayan maye sai da annabi ya ce Allah ya tsine wa teburin albarka saboda munin shi. Sana abu na huɗu, tsarewa mutane na sabarsu. Wannan yasa musulunci ya haramta zina, sai ya halatta mai aure. So lokacin da zina za ta yi intishari cikin al'umma, to nasaba za ta lalace. Duk wanda a nan gurin mamashi ta kawo shi duniya ta hanyar aure, to ta gama rufa mai asiri. Ba za ka gane haka ba sai ka samu ɗan da ya zo duniya ba ta hanyar aure ba. Wani ya faɗa min cewa sun yi karatu da wani a sakandare shekara 6. Ya ce ran da za a rabu, shi tun da ya taso a gidan marayu ya taso. Ya ce ran da za a rabu a makaranta da yawan ɗalibai ba su sani ba, da gashi kuma da ƙoƙari, kuma gashi kowa ya shaida a makarantar mutumin kirki. Da aka ba shi lasifika ya yi magana, da ya tashi zai yi magana, daga ƙarshe maganar da duk wanda ya halatta gurin sai da ya sa shi kuka. Ya ce saboda kowa yanzu gashi zai koma gidan baban shi.
Ya ce shi kuma ba inda zai koma yanzu, ga inda ya taso, gidan marayu ya taso, ya taso bai san maman shi ba, bai san baban shi ba. Jarrabawa ce, tsare nasaba. To shi yasa musulunci ya yaƙi wannan abin, ya halatta aure, sannan kuma ya haramta zina. Saboda ta hanyar aure ne kaɗai ake sanin da wane da wane da wane da wane uwarsu ɗaya, da wane da wane da wane ubansu ɗaya, da wane da wane da wane uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. An muka kalli al'arham jam'i na zumunci, sannan muka kalli al'arham jam'i na arrahim mahaifa, suna da alaƙa. Allah ya ce mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Me ya ce? Eh, alladhi khalaqakum min nafsin min wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Kun ga nan al'arham jam'i ne na zumunci. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami, wannan kuma fil arham jam'i ne shi kuma na mahaifa, saboda suna da alaƙa. Yau idan Malam Albani yana da ƙani, yana da mata, matarsa in zai aure shi ya je zaɓo ta. Ana amsa sunan matar wane yau, gobe ƙaddara ta Allah tana isa ta koma tana amsa sunan matar wane, kuma ya sha faruwa. Amma wanda duk ka gan shi ya zama ƙaninka ko wanka, baka da kowane irin tsari ya zama wanka ko ƙaninka. Allah ne kawai ya ga dama ya tsara haka. To abin da ɗan adam bai da kowane irin aiki ciki, shi kawai ya ga dama ya tsara haka. Shi yasa sai ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke tambayar junanku da shi akan abu. Sannan wannan abin da Allah ya haɗa na zumunci da ɗan adam bai da kowane irin aiki da ya a ciki, to ku ji tsoron yanke wannan abu. Wannan ita ce ƙa'ida don a tsarewa mutane nasabarsu. Sana abu na biyar akwai al'irdu, mutuncin mutane. Shi yasa aka ce ai saboda me mutuncin ɗan adam yana da ƙima. Wannan yasa ko ga shari'ar musulunci so take mutane su gudu daga laifi, ba ta kama su akan laifi ba. Akwai wasu jara'im ɗin da ta buɗe cewa kafin ka tabbatar da cewa wane ya yana da wahala, kaman zina. Ai kafin ka iya zuwa ka ce wane mazinaci ne ya yi zina, tabbatar da shaidun ai yana da wahala ai. Kaman mai luwaɗi, kama ya ku duba ku gani yadda ya sauƙi ga mutane. Kai wani sai min ce ai wani ɗan luwaɗi ne. Kowa ya ga wata ya shubuha shubuha sai ce ai ɗan luwaɗi ne kawai. In ka je ka ditse shi ka ce me dalili, shi kenan ba zai iya kawo hujja ba wacce musulunci zai karɓa. To da wannan ne in kana karantarwa, kana ɗalibin karatu, duk labarin da wani zai kawo maka yana da alaƙa da mutuncin wani. Idan ba ka riƙe dalilan da ko kotu aka je ba tana iya karɓar su a matsayin dalili, to kakka zo gurin karatu ka fantsama magana. Sai an gama ka ce to a ce a karɓa kan lawaya aka yi ne, ka ce to wallahi dai ɗazu da zan hau mun bari ina karyo kwanan nan na ga wani da jarida a kwanan nan. To ka ɗauka cewa wai bayanin da ya maka wataƙila yana cikin jarida. Sana abu na shida, hifzul mali, tsarewa mutane dukiyarsu kada a ci ta. Allah madaukakin sarki ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum, kada ku ci dukiyarku ta hanyar banna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in ta hanyar kasuwanci ne. Shi yasa za mu ga cewa ɗan adam tare da karamcin da Allah ya yi masa dan a tsara dukiyar mutane, da ya ce walaqad karramna bani adama, idan ka je ka karɓi dukiyar mutane ta hanyar amfani da makami, ka shiga cikin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. To yanzu a matsayin ka na mutum daren naka ba su da kima, kawar da su za a doron ƙasa don mutane su zauna lafiya. In ko ba ta wannan hanyar ba ne, ɗauka ka je ka yi, sai aka ce wannan hannun naka a kama shi a datse saboda dukiyar mutane ta zauna lafiya. Wannan yana ciki. Amma ku duba ku gani yadda al'amura suka zama yanzu. Ɗazu muna magana da Malam Ahmad, tun da shi ya zauna a Amerika.
Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce duk inda ka ga wani abu na tsari mai kyau ko na mulki ana ɗabbaƙawa a duniya wanda al'umma take zaune lafiya, ya ce wani yanki ne na shari'ar musulunci, na siyasar musulunci ake amfani da shi, shi yasa ake zaune lafiya. Shi na sai na ce to akwai Lamiyatu Zaƙa. Malamai da suke karanta Tuhfatul Hukkami da lauyoyi a kotu sun san akwai Lamiyatu Zaƙa. In ɗalibi ya gama karanta Tuhfatul Hukkami zai karanta Lamiyatu Zaƙa. To in kana karanta Lamiyatu Zaƙa za ka ɗauka cewa ko shari'ar Bature kake karanta, ba kuma shari'ar Bature ba ce, a'a, asali akwai abin da isti'ararsa suka yi daga shari'ar mu ta musulunci, sai suka gane cewa a babin mu'amala ta rayuwa ta yau da kullum babu tsarin da zai taimake su in ba wannan tsarin ba. Sai shi yasa sai ƙasashen ta wasu fuskoki suke zaune lafiya ta fuskar mu'amala. Domin kuma yanzu kowane tsari ma ba mutunta shi ake ba, ko kuwa? Wani ya ce min shekarar da ya je China ya dawo, billahi lazi da ya duro ƙasar nan ya ɗauka ba mutane ba ne ke rayuwa. Saboda ya ce a can kare wannan wanda zai zo hanya ya tsallaka, sai da aka mai tarbiyyar da in ya zo traffic light in ta kunna masa jan danja zai tsaya, sai ta kira shi sannan zai tsallaka. Nan kuma sai an haɗa da gora wallahi. To na saman ba sa bin doka, na ƙasan ba sa bin doka, na tsakiyan ba sa bin doka. Kwanan nan kafin Ramadan ai mun je nan Kamaru ba da daɗewa. Yana cikin abin da galibin ƙasashen da ke kewaye da mu Allah ya taimake su ke zaunawa lafiya, matsalolin su ya zama da sauƙi, musamman ta fuskar tsaro. Akwai ƙoƙarin kwatanta bin doka, domin al'ummar mu tana buƙatar dole sai an mata tarbiyya ma gurin bin doka ta kunna. Wannan yana ciki. Kaji an ce mutum shi kaɗai ya ɗauki biliyan 200 da wani abu, wani ma kaji an ce ya ɗauki tiriliyan 1.5, ka rasa sanin ina zai je da su. Bai da lokacin kashe su. Kuɗin ma da a ce in an ɗiba ana suna cin rabi ne su yi aiki da rabi a ƙasa, ba ma wanda zai gane suna ɗiba kuɗin. To shi yasa na ce Allah ya tsare, in ba sa abu nan gaba kun ga matsalar tsaron nan, to nan gaba maganan aiwa mutane titi ko a kawo maganar ruwan sha ko maganar wuta ko maganar ilimi duk ba ta taso ba. Duk wanda zai zo yi kamfen da harkar tsaro zai kamfen ya ce a zaɓe shi, in an zaɓe shi zai gyara tsaro. To kuma shi tsaron nan ba fa mutum ba ne, ba gini ba ne ba, ba abin da ke cin kuɗi irin harkar tsaro. Da haka ko nawa aka turo mutum ya ce ya kashe su a harkar tsaro, ba kai saka ta sashi gaba ka ce sai ya nuna tsaron, shikenan ya ci banza. Wannan yana cikin ababen da ke faruwa. Don haka ya zamanto lokacin duk da aka rasa wa'annan abubuwan a cikin mutane, to akwai abubuwan da za su biyo baya. Na farko akwai al'ijira, manya-manyan laifuffuka, al'irhab, ta'addanci, sannan alharbu wal muharaba, sai an samu yaƙi. Don wanda da aka je aka kai mai farmaki, wani daga nan zai ce shi ma ba zai yadda ba sai ya rama. Na cikin babban masifa da bala'i yanzu, malaman da Allah ya sa suke jin yaren Fulatanci, to wannan amana ne akan su tashi su karatuttuka da yare na Fulatanci don su isar da wada mutane saƙo. Shine rigimar da ake so yanzu a haɗa a arewacin Najeriya tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Wannan yana daga cikin masifa babba, a haɗa rigima da Bahaushe dawa da Bafulatani. Sannan akwai al'udwan, wuce gona da iri, sannan akwai albagayu, sannan akwai alintiƙa, sannan akwai at-tughyan, akwai alfasadu. Duk wannan sai ya haifi. Sannan akwai naqdul ahad, warware alƙawari, sannan akwai yaudara, algadar. Sai wannan ya biyo ba. In Allah ya taimaki mutane suka kame daga wannan, to za ka samu akwai takrimul insan, karrama ɗan adam, sannan yin afuwa, Sannan abin da ya shafi sauƙi, kau da kai, sulhu da kuma gyara tsakanin mutane. To malamai na sha faɗa a wata munasaba da ake ce musu magada annabawa. Ba ka ake cewa ba? To mu gane cewa wazifar annabawa babba mafi girma a doron ƙasa babu kamar su alaƙanta mutane da Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, su bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da kuma. Wannan ita ce ajanda mafi girma. Da haka za mu ga duk kowane annabi in ya tura shi, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum, zai ce Allah ya haɗe su, ya ce ba wani annabi da muka aika a doron ƙasa face ajandar kawai ana so mutane su bauta ma Allah, kar su haɗa Allah da wani. Ita ce babbar ajandar. A daidai lokacin da ake da wannan kuma, za ku ga akwai abubuwa da ba su kai wannan ba, Allah sai ya sa annabawan su kula da shi a matsayin masalihu na al'umma shi. Yanzu Annabi Lutu da Allah Maɗaukakin sarki ya tura shi a matsayin ɗan saƙo, banda ajandar a bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, wanda yana ɗauke da ita. Sannan akwai ɓannar da kuma ake yi.
Wannan?
Okay.
Okay.
Sannan akwai ɓannar da ake yi wacce ba ta kai shirka da Allah ba. Akan wannan Allah ya ce wa Lutan, ka ambata masa annabi Lutu, idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahisha, kuna zuwa ma alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya taɓa riga ku yinta a cikin mutanen duniya. A innakum, ku ɗin nan, lata'tuna rijala, kuna zuwa mazaje ku yi amfani da shi, wa taquna sabila, sannan kuna tara hanya ku ƙwace wa mutane kayansu, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, sannan a majalisin zaman ku kuna zuwa da ababe na ɓarna. Da bai daga cikin aikin annabawa, da sai ce to tunda ya isar da tauhidi shikenan, su je su yi da abin da suka ga dama. Amma kun ga ɓannar da suke ta namiji ya nemi namiji, Allah ya ce magana a kanta. Wajen zaman su da ake zuwa da ɓanna, Allah ya ce magana. Sannan tara hanya da suke su ƙwace wa mutane kaya, shi ma ya magana. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu utina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin. Amsar da suka bashi kenan. Ba ka ce in ba imani ba Allah zai kawo azaba ko? To a kawo din. Shi yasa nake faɗa nake cewa kar mutum ya taɓa shiga majal na da'awa ya ce ba za a faɗa mai magana banza ba.
Gaskiya ne.
Wallahi sai an faɗa ma ko kai waye, sai dai in kakka shiga. Kuma ko siyasa ma ka je ka shiga, sai an zazzage ka a can, sai an ma sharri. Sannan Allah ya ƙara faɗa a wani gurin cewa annakum wato ka wato wannan shine ababen da waɗannan mutanen suke. Sannan ya zo ya magana akan Annabi Shu'aib cewa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ce ku bauta ma Allah ka kwaɗa shi da kwa ba ajanda ita ce mafi girma ba. Sai ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujja ta zo daga gurin Allah. Sai ya ce musu fa'auful kaila wal mizana, ku cika sikeli da ma'auni. Lala cika sikeli da ma'auni matsala ce ta tauhidi ko matsala ce ta mu'amala? Mu'amala. Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum, ku dina tauyewa mutane kayan su. Sannan wala ta'asaw fil ardi, sannan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi banna a doron ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Sai ce zalikum khairul lakum in kuntum mu'min, wannan ya fi muku alheri in dai kuna da imani. Sai ce masu wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwaja. Kada ku tsaya kan hanya kuna kwacewa mutane kayan su, sannan wanda ya zo zai shiga addini ku hana shi shiga. Sai ya ce masu wadkuru, ku tuna, idh kuntum qalilan, da kuna yan kaɗan, fakassarakum, Allah sai ya sa kuka dawo kuna da wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Ku duba ku gani ƙarshen wanda suka yi ɓanna kafin ku duba mana ku gani. Da a ce ajanda ta tauhidin kaɗai ta isa, to ba buƙatar Allah ya aiko shi ya magana akan sikeli da ma'auni da tauyewa mutane kayansu da tara hanya kan maganar fashi da makami.
Kenan wannan ya nuna maka cewa lokacin da duk malamai suka ɗauki rigar malanta suka sa ma kansu, kuma ake kiran kansu cewa su magadan wa?
Annabawa.
To in akwai wani abu na ɓanna da ke faruwa cikin al'ummar, ko bai kai tauhidi ba, yadda ya zama wajibi a kansu su yi magana akan tauhidi, haka ya zama wajibi a kansu su yi magana akan ragowar al'amura da suke faruwa na lalacewa cikin al'umma. Wannan yana ciki. To banda wannan, lokacin da labari izo cewa za a kashe Annabi Musa, waja a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min fita ka bagari ina maka nasiya. Annabi Musa da ya fita ya bar gari, daga baya da ya tashi dawowa gari bayan Allah ya aiko shi a matsayin manzo, cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin, sai ya ce ila fir'auna wa hamana wa qaruna fa qalu sahirun kazzab. Kunga suka ce masa dan sihiri ne ko makareci ne ma. Wanda kan wani a Facebook ya zage ka, musamman social media, an kai haƙuri da wani ya dura maka zagi, wani zai rama ma. Ba sai ka rama ba wallahi. Kuma wallahi wasu mutanen zaka ga yadda ka san in za su yi magana wahayi ake musu. Duk maganar da wani ya faɗa maka ta banza, sai ka ga wani ya faɗa mai daidai irin ta ko sama da ita. Ka wani ya zage ka a social media, ka ɓata lokaci wajen sai ka rama. Allah sai ya ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina, lokacin da Annabi Musa ya zo musu da gaskiya, kuma gaskiyar ba daga gurin shi ba, daga wajen Allah. Qalu qtulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahayu nisa'ahum wama kaidul kafirina illa fi dalal. Suka ce a kashe 'ya'yan waɗanda suka yi imani tare da shi maza, 'ya'yan mata kuma a bar mace ta rayu sai ta girma, sannan a ci gaba da abin da za a ci gaba da aiki na ɓanna da ita. Wa qala fir'auna daruni aqtulu Musa, amma fir'auna ya miƙe sai a ƙyale shi ya kashe Annabi Musa. Wali ya da'u rabbahu, ya kira Allah da yake takama da shi ya zo ya kare man rigima. Ai an yi matsiyata mala da yake ƙwararre ne gurin magana, wasu ya dawo ya ce wa mutane inni akhafu an yubaddila dinakum. Eh, ai abin da yasa zan ɗauki wannan matakin, abin da kuke kai fa na al'ada da aka saba da shi, kar fa ya zo ya canza shi ne, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya kawo banna. Kai ka ji mabannaci lamba ta ɗaya shi yake cewa mai gyara lamba ta ɗaya zai kawo banna. To duk lokacin da aka samu qalbul haqa'iq, abubuwa ma'aunai suka canza, to maƙaryaci sai ya dawo mai gaskiya, mai gaskiya kuma maƙaryaci. Kuma abin da dama annabi ya ce mana za mu gani kenan, ya ce sai ya ati alal nasu sanawatun khadda'at, za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Yusaddaqu fiha al-kadhib, maƙaryaci magana a ce eh gaskiya ka faɗa. Wa yukaddabu fiha as-sadiq, mai gaskiya ya magana a ce ƙarya yake. Wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, mutumin da yake maciyin amana ne a ɗauki amana a bashi. Ba abin da ke faruwa ba kenan. Eh, duk addinin kai inda kai da zaka ce zaka tsaya gwamnan Gombe saboda kai ne ma wallahi ka da kai zai ba haka ba ne. Wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, maha'inci a amince. Akwai wanda an jarraba shi, an san makareci ne, macuci ne, maciyin amana ne, kuma haka za a tsaya mai. Yanzu duk inda aka ke maganan takara a Najeriya, wai mutane saboda ba su da adalci, yanzu in akwai wani ɗan takarar da zai tsaya gwamna a Gombe, don Allah malaman addini ne suka tsayar da shi a matsayin ɗan takara ko 'yan siyasa ne?
'Yan siyasa.
To shi fa ɗan siyasa yana da dama ya shiga gidan rediyo ya yi surutun da ya ga dama, amma kai baka da iko kai maganar da ba wacce ka ga dama za ta yi ba, wacce ta dace da addini. To wacce ma ta dace da addinin sai ce ba za ka faɗa ba. Haka ake. Sannan wa yukawwafu fiha al-amin, mutumin da yake amintacce yana da amana, kullum a yi saka rayuwarsa cikin barazana. In gaskiya ka ce za ka faɗa, shi kenan, sai a biyo ta wata hanya. In an ga sasanci da lalama bai wasu, ya ce to Abin da kawai ya rage shine ba wani fa zai kawo matsala ba, dole fa a kawar da shi a rayuwar nan. Haka ake. Ku je ku bincika a majalisar ƙasar nan, galibi duk ɗan majalisar da ya miƙe ya matsa magana akan tsaro, wallahi za ka ga tenwarsa in ya tafi bai dawowa. Ba abin da ke faruwa ba kenan. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in. Sannan manzo Allah ya ce za a samu wayan tuku fiha ruwaibida. Sabai suka ce wa mar ya ce ar-rajulu tafi, da ga mutum kaskantacce wulakantacce, amma ya takallama fi amr al-am, al'amarin da yake ya shafi al'umma na kowa da kowa, shi zai miki kuma shi zai muku bayanin yadda za a yi. Kuma kaskantaccen mutum wulakantacce. Yanzu a wata jihar akwai wanda aka faɗa ma ko gidansa ma rigima ake, ya kasa control ɗin gidan tsakanin 'ya'yan shi, kuma aka ɗauko shi ake so kuma ya jagoranci wa jiha. Da Allah, wanda ya kasa sasanta gidansa aka ɗauko aka ce shine shugaban jiha, me kake tsammanin zai faru? A sai da hali. To da haka haka ya faɗa. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, har zuwa ƙarshe. Allah ya sake ba mu labarin Annabi Musa cewa tilka ayatul kitabil mubin, sai ce natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Sai ya ce inna fir'auna ala fil ardi, fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, amma ɗaukaka ta ɓanna. Wa ja'ala ahlaha, ya sanya mutanen yanki yanki, yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum. Allah sai ce innahu kana, wallahi fir'auna ya kasance minal mufsidina, yana daga cikin mabannata a doron ƙasa. Wannan mabannacin shine kuma ke ce ma wani wai zai kawo ɓanna a doron ƙasa. So ƙissar Annabi Musa shine annabin da Allah ya fi ambata a cikin Ƙur'ani sama da kowa, kusan so 130 da wani abu. Za mu ga cewa a gurare da yawa, banda ajandar da yake ɗauke da ita na tauhidi, a bauta ma Allah kar a haɗa shi da kowa, a gurare da yawa in Allah na so ya lallashi manzan Allah, za ka ga maganar Annabi Musa yake kawo masa. Idan ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum, sai ce kama su ila Musa. Yanzu so kuke ku dinga tambayar annabin ku kamar yadda aka tambayi Annabi Musa kafin shi, haka kuke so ku dinga tambayar shi. Sanda wasu suka zo suka ce ba za su yi imani ba sai an sako da littafi daga sama suna kallo sannan su yarda. Annabi ya ga to ai tambaya an ɓaro ta, ya mutum zai ce wai ba zai imani ba sai an zuro da littafi daga sama sannan zai yarda? Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban min as-sama'i. Ba sun maka wannan tambayar ba, kana ganin tana da girma? Sai Allah ya ce ai faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambaya annan Musa tambaya da tafi wannan girma ai, saboda faqalu arina Allah jaharatan. Su cewa suka yi ma ba za su yi imani ba sai Allah ya fito kuru-kuru sun gan shi sannan za su yarda, saboda ta'addanci irin da ɗan adam. Da haka za ka in ya ce taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, yana gama sai ce wa hal ataka hadisu Musa, ko labarin Annabi Musa ya zo maka? Da ya gama kissarsa maganan Samiri, da ya ce wanzur ila ilahika alladhi zalta alaiha akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa wasi'a kulli shay'in ilma. Sai magana da annabi ya ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atinaka min ladunna zikra. Da yayi maganan cewa wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira, sai ce alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa sai ce wala qad atina Musa alkitaba. Mun ba dan dinga lallashin annabi da kissoshi a irin waɗannan munasabobi. To shi yasa a suratu Daha da ya ce masa fa'atiyahu, ana nufin da Annabi Musa da Haruna ku tafi wajen shi, faƙula ku je ku ce masa inna rasula rabbi, mu manzannin Allah ne, fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, wala tu'adhibuhum, ka daina masa azaba. Ashe lokacin da duk za a tashi ana musgunawa al'umma ana mata azaba, haƙƙin waye su tashi su yi magana? Inda ba haƙƙi, babu dalilin da Allah zai tashi han mutane guda biyu annabawa ya ce fa'ati yahu, ku je ku same shi ku ce ya saki banin Isra'ila, wala tu'adhibu, ka daina musu azaba.
Allah ya ce suka ce qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda. Kuma suka je suka ce masa inna qad uhiya ilayna anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. Kuma an mana wahayi cewa wannan saƙon da muka zo maka da shi, duk wanda ya ƙaryata to ya riga ya samu matsala, azaba kuma ta riga ta tabbata, ku je ku same shi. To yanzu kusan ka kalli jihohin mu galibi wannan za ka ga yadda ka san lisanul hal ɗin malaman, kamar kowace jiha babu matsala ma a jiha inda ta tsaro ne. So abin yana da hatsari ƙwarin gasken gaske. Ko da kuke nan yankin yanzu ba za ku san yanayin girman abin ba da hatsarinsa, don wasu abubuwa yanzu a nan sun yi sauƙi, Allah kuma ya ƙara kawo sauƙi. Amma na faɗa a wasu munasabobi yanzu, ku kalle yanzu jihar Katsina jiha ce ta shugaban ƙasa. Ina baro garin ran da na baro washe gari aka ce mun an je an kai hari. Muna tare da, ina ganin bayan kun rabu ne ɗazu, muna tare ne ko ɗazu ake faɗa cewa da daddare suka shigo cikin gari da mashin ya fi 200 da goyo mutum uku uku. Wani lokaci ba mota za ka shiga bulletproof ba, to suna tafiya da RPG da kuma ɗaya wacce bindigan nan yanzu, rocket rocket launcher. Idan yanzu suka yi farin ɗango mutum 500, mashin 500, kowane mashin akwai mutum uku uku, dubu da nawa? Da Allah, wannan wani convoy ne a hanya in yi ci karo da su na wani jami'in gwamnati zai iya ja da su? In mota ka bulletproof ne, an harba mata rocket launcher ko kuma an harba mata, kaga shikenan sai da hali. Muna tare da su dakta ɗazu ake faɗa mun cewa haka suka shigo da daddare sama da mashin 200 da bindigoginsu, suka zo gidan wani gidan mai, suka sa aka zuba musu, ba su ce ma kowa kowa ba, suka sake fita. Mu ga shi nan hanyar Abuja zuwa Kaduna tafiya ce ba ta wuce awa 2.5 zuwa 3. Kullum kuna jin labarin cewa sai an dafe mutane. Yanzu ga mutanen da aka ɗiba a jirgin ƙasa, har yanzu akwai ragowar mutum 30 da wani abu da ba a saki ba, kuma sun karɓi kuɗin fansa. Yanzu abin da muke lissafa ya fi biliyan 1 yanzu, biliyan 1, miliyan 1000 sun karɓa. Wallahi wani abin barin faɗa muku bawo da 'yan jaridu su kansu har an gaji wani abu amma daina faɗa, don wani abin bai ma faɗuwa, abin da ke faruwa a wasu guraren. Mu hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari na ce ta zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha, ba ta biyu wa'annan kwata-kwata. Ƙauyuka kuma garuruwa da aka tashe su a jihar mu ta Kaduna da Naija da Zamfara da Kebbi da wasu yankuna na Sakkwato, wallahi malam Allah ya yawa da su. Da gari ne mutane na zaune suna harkokinsu, garin ya tashi yanzu, ba kuma gari ɗaya ba, garuruwa an tashi garin. Yanzu a cikin garin Katsina kaɗai in ka ji abin da ake da shi na adadin 'yan gudun hijira tsakanin mata da yara, sai ka ji tsoro, wanda suka baro ƙauyuka suka shigo gari. Haka ake ciki yanzu. Kuma ka kalli lisanul hal na kowace jiha, adadin fasatin ɗin da ya kamata a ce an samu na malaman jihar suna magana. Don shekara 2 da ta wuce na yi fira da BBC, na yi maganganu, sun yi zafi maganganu na sani. Wasu ma da aka ɗauko ta kwanan nan sun ɗauka kwanan nan, ce ba kwanan nan na yi ta ba, shekara 2 da ya wuce ne, tun kafin abin ya zama. Dr. Yahuza sai da muka yi halka ta kai bakwai da shi akan matsalar tsaro. Idan muka zo muna yi, wani lokaci za ka rantse da Allah kafin mu gama program ɗin watakila an shigo an harba wani a cikinmu. Sau da abubuwan da yake faɗa suna da nauyi kuma suna faruwa a cikin ƙasa.
Kuma matsalan nan fa kar ku ɗauka cewa fa ta tsaya daga inda take ba, gaba fa take yi ba, gaba take yi, ba baya take ba, wallahi gaba take. Al'amarin kullum aka waye gari daga wata zuwa wata ƙara lalacewa yake. Saboda haka wannan yana daga cikin amanar da Allah ya ɗorawa duk wani ɗalibin karatu wanda ya kamata a je a same su, a same su, a zauna da su. Inda ya kamata a faɗa a mumbari a faɗa. Kuma mafi ƙaranci in ka faɗa kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Dama ai ba kai ba ne gwamnan jiha, kuma ba kai ba ne shugaban ƙasa, kuma ba kai ba ne ministan tsaro. To ka faɗa, in ka faɗa kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Kuma na faɗa na ce bai yiwuwa kan lokacin zaɓe ya zo ku ce a zaɓuwa ne, amma lokacin da matsala za ta faru kuma kowa ya ja bakinsa ya shiru kamar ba wata matsala a ƙasa. Ka je ka bincika ka ga abin ya lalace ya wuce di. Yanzu a jihar Zamfara gurub gurub da ake da shi na 'yan ta'adda, abin da ake magana adadinsu ya kai mutum 30,000 da wani abu. In za ka tura soja mutum nawa za ka tura? Polis mutum nawa za ka tura don su je su magance maka matsala? Wannan fa a yanki ɗaya ba ake fama da irin waɗannan matsalolin. Da haka wannan yana ciki abin da ke faruwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atadru Musa wa qaumahu. Manyan gari suka ce wai fir'auna, wayan da zaka ƙyale Musa da jama'arsa da yufsidu fil ardi, dan yi banna a doron ƙasa, wa yadhraka wa ahlatak. Qala sai ce sanuqattilu abna'ahu. Eh to tunda haka ne kuma an karar da mu za mu kashe ‘ya'yansu, wa nastahyi nisa'ahu wa inna fawqahum qahiruna. Ka ji magana ta manya. Da ai dama mun fi ƙarfin su, mu ne manya, mu ke sama da su. Qala Musa li qaumihi, anna Musa ce mutanansa, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Sai ya ce musu innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Ƙasa dama ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Wal aqibatu, amma aji a dawo duk ba wanda zai kyakkyawan ƙarshe sai wanda ya ji tsoron Allah. Qalu, suka zo suka ce udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'd ma ji'tana. Tun kafin ka zo fa muke ɗiban azaba, bayan ka zo an ci gaba da ɗiban azaban nan. Me ya ce musu? Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ard. Allah ya yi kusa zai hallaka maƙinku kuma zai ɗauki shugabancin zai baku, fa yanzura kaifa ta'malu. Za a ga ya za yasa shekara ta 2015 da aka gama, na ce kuma wanda suke kai yanzu an ba ku mulki, wa yastakhlifakum fil ardi, to fa yanzura kaifa ta'malu. Kuma Allah zai sa ido zai ga ya za ku yi. Kuma gashi an sa idan ma an ga yadda suka yi. Eh, fa yanzura kaifa ta'malu, za a ga ya za ku. Wannan shine ina cikin abin da ke faruwa. To daga ƙarshe Allah ya wa Annabi Musa mafita da mabiyansa bayan azaba da suka sha. Amma lokacin da Allah ya turo shi yana matsayin manzo, tare da yanayin da ake ciki da aka ce ya ji cewa suka yi ƙala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina, sai da Allah ya ce musu qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Ku tafi ku je ku same shi, ku je ku faɗa mai yaji, sai an faɗa abin. Daga ƙarshe ai ba wai kansa kaɗai ba abin ya tsaya. Daga ƙarshe me ya faru? Allah ce wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi. Muka yi wa Annabi Musa wahayi cewa ya ɗauki bayina ya tafi dare da su, innakum muttaba'un, cewa za a biyo ku. Waye zai biyo su? Fa arsil fir'auna fil madain hashin. Fir'auna ya tara, ya aika cikin kowane gari aka ɗebo masa jama'a. Yace inna haula ila shirzimatin qalilu. Yace ta za a yi muna da mulki a hannunmu da kuɗi da jama'a, a ce wasu jama'a 'yan tsirarru minority zo su hana mu sakewa, su hana mu sakat. Wa innahum lana lagha'izun. Kuma gashi kullum fusata mu suke, wai ana fusata su, wai ana bata musu rai. Wa inna la jami'um hadirun. Fa akhrajnahum, Allah ya ce muka fitar da su min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Allah sai ta kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il fa atba'uhum mushrifin.
Allah sai ya ce mushrikin. Falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa, sanda jama'a guda biyu ga juna, mutanen Musa suka ce za a gama da mu. Annabi Musa ya ce musu kalla inna ma'i rabbi. Allah sai ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr. Allah kenan ya tsiratar da shi yana yaro ta hanyar teku, kuma da ya girma tekun Allah ya amfani da shi sanda aka taso mai tsallakar da shi. Aka ci yadda ki teku da sandan, fanfalaka fa kana kullu firqin ka tsawdin azim. Shikenan sai hanya ta buɗe, ya wuce. Bayan ya tsallake a gaban shi aka dawo da ruwan. Duk wanda ke bibiyar ka da sharri, idan ya tsana maka tarko ka tsallake, idan Allah ya bar shi da rai a duniya, to ka san da sauran saki. Dan ba mamaki zai ce to wannan shirin bai ci ba, zai koma saki shiri. Amma Allah da ya tashi da ya tsallakar da annan Musa, sai bai kyala makiyin nashi ba, sai ya gama da shi, ta yadda yanzu ba wani sauran tunanin kuma za a zo a sake kulla wani makirci. Yanzu an riga an gama. Haka aka yi. Haka Allah ya faɗa a ciki, yace wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum. Wata na sannan kenan wannan masifar da muke ciki, waye zai tseratar da mu? Allah ne kaɗai zai tseratar da mu. Duk abin da za a yi riko da shi sababi ne kawai wajen tseratarwa. Da haka sanda suka tsina, Allah sai yake faɗa musu wannan a matsayin ni'ima su tuna da shi. Wa idh qala Musa li qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh najjakum ko idh anjakum min ali fir'auna. Lokacin da Allah ya tseratar da ku daga mutanen fir'auna, me suke muku? Yasumunakum su'al azabi wa yadhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Sai ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wallahi mai yadda duk abin da za mu riko da shi na sababi ne, daga ƙarshe mai shine Allah kaɗai ne mai. Ba mamaki kuma kaji na faɗi wannan, gobe kuma inna Allah la yughayyiru ma biqaumin tana nan zuwa hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yawa mutane kuma Allah ba zai canza ba sai sun canza. Sannan Allah ba kuma wai canji daga shugaba zuwa shugaba ba. Ba an canza ɗin ba? Ko ba canza ba? An canza yi. Ko ba canza ba? To amma rayuwar ta canza? Eh? Ka gani? Yanzu jami'o'in Najeriya sun daka buhu 1.5 na yaji, ba mu san yadda sanda za su shanye shi ba su dawo da ka gani? Haka al'amura suke ta tafiya. Na faɗa a huɗubar da ne a Bauchi, na ce 95% duk wanda ka gan shi a gwamna yanzu ko a kujerar shugaban ƙasa ko sanata ko ɗan majalisa ko waye, na rantse da Allah baban shi bai kashe mai ko sisi bai karatu.
Haka ne.
Kyauta gwamnati ta mai komai, da kuɗin mota da kuɗin abincinsa da komai.
Da pocket money.
Da hadda pocket money. To amma yanzu ba ga jami'o'in nan a rufe, mutane kuma da yake ba su da adalci, inda wani ustazi ne aka ɗauko ministan ilimi aka bashi, da ni sun dinga zagi shi. Amma da yake wani ne, ai an san waye wani, ai shi ya ci banza. Wadda wasu za ka ga shi yasa dole ne in kana karantar da addini ka zama munsifi. Inda aka yi daidai ka ce ba daidai ba ne, in an yi daidai kuma ka ce an yi daidai a nan. Yadda wasu suka damu da magana akan Malam Isa Ali Pantami a koda yaushe. Yanzu wannan ba shi bane ministan ilimi? Kun ga suna magana akan shi ko a social media ce harkar ilimin Najeriya ya lalace. To in dan Allah kake magana, in ka yi magana akan Malam Isa Ali Pantami a nan an samu matsala, to shi ma wannan ka fito kai magana ka ce an samu matsala a nan mana. Wani mataki ya ɗauka, ya aka yi ya bari aka yi wannan watannin ana rigima, ɗalibai na zaune a gida an kasa warware matsala? A dan muka je Jos, akwai Professor Abdulrahman Lawan, yanzu ya ce wata 6 ba albashi malaman jami'a. Eh, mutum ya yi karatu har ya kai kwano. Eh, inda an ce yan ka zama farfesa ba shi kenan ba, amma ga wani ɗan iska ya zo ya riƙe ma albashi, shi watakila yana ƙasa da kai a gidan karatun. Eh, ana ta rigima, ba shi bane abin da ake ta fama da shi.
To don haka yana da kyau mutane su fahimci wa'annan matsalolin. Daga ina ne? Don haka yana cikin matsalar da ake samu yanzu, wa'annan matsalolin na wa'annan lalacewa al'amura da ya matse wasu. Yasa yau kana iya ganin in ce nan Malam Isa Ali ya yi daidai, Allah ya saka, gobe kuma in ce ba a daidai ba a nan, a gyara. Ko kuwa shine adalci. Wannan mutumin, shi wannan ministan ilimin, duk wani ahlus sunna inda kun san ɓannar da yi, na rantse da Allah da sai kun yi mamaki. Ka je ka bincika yanzu a poli poli da ina da ina, mutanen shi masu aƙida sai je ya kafa. Ko kuwa ni a unguwanmu na san mutanen da da matsiyata ne, amma yanzu sun yi kuɗi, wanda an buɗa musu, an janyo su a jika, an ba su dama. Wadda ka dan ilimin Najeriya ya lalace, ina ruwan shi? Shi ya lalace? Eh, amma ka ji shiru tsawon wannan lokacin ba wani abu. In ana yajin aiki, to a ba malamai albashinsu mana.
Wallahi tallahi ma.
Eh, wannan yana cikin abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan. To yanzu na faɗa, na ce ko da mutanen nan suka zo suka hau mulki, galan ɗin kalanzir, ni dai a Kaduna ban san Gombe ba, bai kai ₦1,000 ba, amma yanzu ya kai ₦3,900 a Kaduna.
Nan ma haka ne.
A nan ma haka ne, inna kullum fi haƙi.
Kwarai da gaske.
To yanzu katin waya da ₦8 da kake kira minti da zai tashi daga ₦8 zai koma ₦40. Eh, kuma ƙudiyar al'amarin da zai fi tastaftiya, shikenan an gama. Da Allah an canza ko ba canza ba? Rayuwar ta canza?
Ƙara bala'i da zai.
To ba ma wannan ba ne ma mafi muni, da a ce ma an kyala al'umma na zaune lafiya, duk da sauƙi.
Duk da sauƙi, duk da sauƙi.
Yanzu cikin Najeriya nan akwai jihohin da ana rigima yanzu fa, ce akwai jihar da albashin fa har yanzu bai kai 10,000 ba, ko 9,000 da wani abu, malamin firamare. A daidai lokacin abin da kake siya, in gidan haya kake, mai gidan ya ƙara, ko mai an ƙara, amma kuma abin da za a baka ka rayu shi bai ƙara ba. A wani ma yana kallon bai ma kamata ka karɓi wannan ba dan ka rayu. Minimum ɗin albashi 30,000 fa ake rigima fa a jihohi a biya, an ce babu halin da za a biya wannan albashin. Sannan wani abin da za ka je ka siya, kuɗin siyanin ku ninki 5 yanzu. Ninki 5. Shekaran jiya wasu batirin sola ne, shekara nawa ba da daɗewa ba da suka siya 17,000, yanzu sun je siya an ce 70,000. Ya za a yi? Saboda haka wasu dai da suka aka canza sun canza, don akwai inda ko fatar jikinsu ka gani kasan sun canza wallahi, ko kuwa? To yan uwa, saboda lokaci, daga ƙarshe ai Allah ya ce wala qad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma, mun tseratar da su, wa qaumahuma min al-karbil azim, daga bakin ciki wanda yake babba. Allah ka tseratar da mu daga bakin cikin nan. Allah sai ya ce wa nasarnahuma, maka taimake su. Allah ka taimake mu. Fakanu humul ghalibin, sai su humul ghalibin, sai zamanto su ne masu cin nasara. Wa atainahuma alkitaba almustabin. Allah ya ce wa hadainahuma as-sirat almustaqim wa tarakna alaihima fil akhirin, sai ce salamun ala Musa wa Harun inna kadhalika najzi almuhsinin innahuma min ibadina almu'minin. Naka za mu ga a ƙarƙashin wannan ne Allah ya sanya cewa saboda wannan ne Allah ya sanya kisasi, min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya zo ya kashe mutum ba wanda kaman ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. Haka in ka ba da gudunmuwar wani ya rayu, kamar ka raya al'umma ne gabaki ɗaya. Da haka lallai yadda malamai suke da gudunmawa da suke taka wajen wa za a zaɓa in zaɓe ya zo, to lokacin da kuma al'umma ta shiga fitina, ta ruɗani, ta zubar da jini, ni a tawa fahimtar ina ganin Duk wani malami da yake da ikon yi magana ba shiru ya kamata yi ba, kamar babu wata ɓanna da ke faruwa a ƙasar. Ku duba ku gani lokacin da corona ta zo. Don Allah, corona da ta zo ta kai masifar bala'in da muke ciki yanzu na matsalar tsaro? Amma a lokacin za ka ga da wanda ya isa ya fatawa da wanda bai isa ya fatawa ba, kowa ma magana yake. To mafi ƙaranci ya kamata a ce ka zabarar da mutane ko addu'a ka ce su yi akan lamarin da ke faruwa a ƙasar nan dangane da wanda ya shafi matsalar tsaron nan, mafi ƙaranci. Ka gani? To da haka matsalar ta wuce duk yadda mutane suke tunani, amma sai in a zo ka tura yarinyar ka makaranta tana budurwa 'yar shekara 19, wasu su ɗauki yarinyar su cikin daji da ita, ba za a dawo maka da ita ba sai ta yafi aya uku ko huɗu, sai a sako maka ita. In ta samu ta kuɓuto ke. Wai da aka ɗauke ta, wai wani ya riƙe ta a matsayin matarsa, wai ya aure ta. Akwai tashin hankali ko babu? Haka fa ake fama a wasu yankunan ba. Yanzu yaran da aka ɗiba a jihar Kebbi a Yawuri a makaranta, har yanzu kusan shekara ɗaya ko sama da haka akwai yaran da suna hannunsu har yanzu ba a sako su ba, an riƙe su.
Mutanen Tegina ko?
Eh, mutanen Tegina. Abinda na Tegina, na cikin garin Yawuri aka zo aka ɗiba. Yanzu hanya in ka tashi daga garin Kontagora zuwa Yawuri, tun daga garin Ibeto da hanyar yanzu sai ka ga wajen yanzu ya zama in za ka bi sai dai a hankali ka, sai dai kai kasada ka bi. Haka ake a wasu gurare da yawa. Lamarin kullum aka kwana aka tashi ƙara lalacewa yake. Saboda haka tsakani da Allah malamai akwai gudunmawar da za su bayar ta faɗakar da mutane abin da ke faruwa, sannan ta jan hankalin mutane su tashi su yi addu'a ga ƙasar. So da yin shiru ɗin shi ke nuna cewa kamar fa ba wata matsala da ke faruwa a ƙasar ba. So da haka wani in ka zama kana bayanin wani abin sai ta mamaki, wai ya aka yi haka, ya aka yi haka? Shi yasa a nan gurin Dr. Ahmad Gumi, ka san kowa ya san ina da saɓani da shi.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi lokacin da ya tashi ya fara shiga dajin nan dan a yi ma Fulanin nan da'awa, ba ƙaramin ƙoƙari ne ba da riski.
Gaskiya ne.
Ku tambayi wanda suka fita tare da su, ran da suka fita fitan farko, wanda aka je tare da shi ya ce min ya rantse da Allah, da 'yan agaji da malamai da kowa da kowa, kawai suna cikin daji tare da sun yi alƙawari fa cewa za su zo, kawai ganin suka yi an zagaye su. Kuma wallahi ce musu suka yi, wallahi sai mun kashe ku, ba wanda zai fita. Kana usta sai dai a sa gindin bindiga a tura hular ka kawai. Ya ce mun ya rantse da Allah a ranar da malaman da 'yan agajin da kowa ba wanda bai tsorata ba. Ya ce kana mutum kawai sai dai ka ga a fitsari a wandon shi ake ce wallahi, saboda masifar tashin hankali. Ya ce wallahi Dr. Ahmad ne kaɗai bai tsorata ba. Ya ce yadda yake haka yake. Ya ce sai da wani ya kawo dabara, ya ce to a fara karatun Ƙur'ani. Sai aka sa wani mai muryar Yahuza Bauchi ya fara karatun Ƙur'ani. To shine daga nan fa da Ƙur'ani ya fara tashi, sai kowa ya fara sauke gindin bindigarsa. To shine suka ce to tun da ku malamai ne, alhamdulillah, ya kamata mu saurare ku mu ji me kuka zo da shi.
La ilaha illa.
Sannan aka fara bayani.
Kuma an yi alkawari da su za a zo.
Kuma an yi alkawari da su za a zo. Kenan kaga ya yi amfani da kujerarsa da alfarmarsa ta addini, jin cewa wannan ɗan gidan Malam Abubakar Gumi ne, shi yasa suka saurare shi. So lokacin da aka ɗauko maganan sulhu, ya kamata a ce da kuma cewa a karantar da su akwai jahilci tattare da su. Da an ƙarfafi maganan sulhu, da kai wasu wani gwamna daga cikin gwamnoninmu, ba sai na faɗe shi ba, shi ya fara fitowa. Ta kuma tare kafin a je a fara abu, sai da aka zauna da shi ya yadda cewa a je duk abin da za a yana goyon ba. Da aka je aka dawo kuma ya fara fitowa ya ce shi babu ruwan shi da abin da ake, babu ruwan shi. Saboda haka ni ce ni dai ba zan je ba. To shi Dr. Ahmad ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mar da alheri, wannan riskin ne shi, amma ni dai ba zan je in shiga wannan riskin ba. Na yi kaset daga nan aika musu. In sun di shi kenan. Yawa.
Ka gani? Saboda haka wannan yana cikin matsalolin da suka faru. Magana ta ƙarshe da zan yi saboda lokaci wanda Malam Albani ya bani, na ci awa 1 da minti 17, don ina mutunta lokacin, ba sai na kai ba. Ga zaɓe yanzu yana zuwa saura 'yan watanni, kuma dole sai an yi zaɓen nan, kuma dole ne sai Najeriya ta sake rantsar da wani nan gaba a matsayin shugaban ƙasa. Ko ka fita ka yi zaɓe, ko Allah ya sa kada ka yi, ita dai INEC ba za ta fasa ba in lokaci ya yi. Kuma adadin mutanen da suka fita da su za ta yi amfani, kuma dole in tenuwar Buhari ta ƙare, dole a rantsar da wani a matsayin shugaban ƙasa. Wannan ita ce. To shubahar da wasu suka kawo yanzu, na faɗa muku a farko, maganan Muslim Muslim ticket ko? To kafin a zo magana komai, shi wanda ya kamata mu dafa mar ɗin sai ya ce maganan addini ita ake aji a samu sarkin musulmi. To su waye za su zaɓe shi daga nan ɗin? Har yana faɗa cikin bayanansa ya ce don ya gamsar da Kiristoci ya cire wajen biliyan 8 ya giggina musu kaza, ya musu kaza. To ban sani ba biliyan nawa ya kashe ba addinin Musulunci, wala ala. Wannan watakila in wata dama ta samu amun bayani ni a ce ga yadda aka yi. Kuma muna faɗa musu cewa yadda harkar su ta siyasa, in za su yi speech suke neman 'yan siyasa su tsara musu me ya kamata su faɗa a taron siyasa, ya kamata in za su yi speech a abin da ya shafi addini, su nemi wanda suka san addini su tsara musu me ya kamata su faɗa a taron addini. Ba mutum kawai ya zo ba yana magana, wana musulunci aka haife shi, amma sai ka rantse da Allah sabon tuba ne, kawai ya faɗa abin da ya ga dama. Wannan ita ce magana ta farko. Da haka halin da ƙasar nan take ciki, kamar yadda wani wasu suke faɗa cewa inda kun ga ƙasar Amerika an yi amfani da Kiristanci an kafa ta, kuma Kiristanci ya taimake ta. Ƙasar Saudiya an yi amfani da Musulunci an gina Musulunci, kuma Musulunci ya taimaka ma ƙasar Saudiya wajen me? Wajen kafuwa. To mu kuma Najeriya, da Kiristancin da Musuluncin duk bai amfani mutane ba. Faɗa min nau'in irin satar da ake yi wanda za ka samu a ɓangaren wanda ba musulmi ba sun yi, ba ka samu musulmi ba da shi aka yi. Da musuluncin da gaske muke yinsa, zai yi a haka? Zai yi a haka? Ai ba zai yi ba a yi haka. So manufar siyasa tun farko, a lakcar da ne a Katsina da wata ne ta biyu a Jos, ka je ka koma ka saurara ka ji Malam Bubakar Gumi da ya ce mutanen mu su shiga. Tun farko ya ce su shiga ne don su taimaki addini da al'ummarsu. To sai su kuma suka zo suka ce a addinin ba ma shi ba ne ajandarsu. To in ba abin nan ba, ni na harkar addini, kai ka zo ka ce min addinin bai gabanka, to ni kuma ta yaya za a yi in abin nan? Ko kun ji an ce an ba wani malami kuɗi akan harkar siyasar nan, na rantsi da Allah abin da aka ba shi la yusminu wala yughni min ju. Saboda me? Kun san ai maganan delegate da aka yi a Abuja, kuɗin da aka ba delegate, wani za ga ɗan ƙauye ne, ko sunan shi bai iya rubutawa. Da wuya kaga an iya ɗauko wannan kuɗin an ba malamin addini. Sai ka da an ce wannan ya karɓo dala dubu kaza a gurin wani da za a yi zaɓen, ya karɓi dala dubu kaza. In ka haɗa sai ka ga ya tashi da daloli dubunnai. Kai watakila wannan lissafin dalolin labari kai kake je, baka taɓa ganin sama da ido ba. Amma ga wani wanda ko sunan shi bai iya rubuta ba, ya je daga sunan delegate ya karɓi wannan kuɗin. Haka ake. So sai ga shi halin da muke ciki. Na yi ta tambaya a gurare da dama, na ce yanzu ko a nan masallacin, a matsayin America na superpower, in ka tambaya ka ce wa shugaban ƙasarta, kowa ya san cewa Joe Biden. Amma waye mataimakin shugaban ƙasa America? A cikin mutum 100 in ka tara, da ƙyar ka samu mutum biyar da suka san shi. Don me? Kamar yadda wani fasto ya faɗa, ana ce masa El Buba, ya ce shi fa vice president fa kamar safiyar taya ne a mota fa.
Kaga safiyar taya a mota, in za a yi shekara ɗaya kana hawa mota, don Allah ran da duk ba faci ce ba, kana da buƙatar ta? Shi ne fa abin da ke faruwa fa. To wai duk yawan al'umman nan da muke da shi yanzu a Kaduna mu akwai unguwa ɗaya sunanta Rigasa Hai. Adadin abin da take da shi na ƙuri'a unguwa ɗaya wallahi ya fi adadin abin da ake da shi na ƙuri'a na jiha ɗaya a kudancin Najeriya. To wai da wannan yawan namu sai mu tattaru, sai aka dawo rigimar mataimakin shugaban ƙasa da wannan yawan namu. So sannan abu na biyu, ba ma maganan mataimakin shugaban ƙasa ba ne, kowa ya sanin cewa in dai kana rayuwa a arewacin Najeriya daga wani yanki ka zo, babu inda wani ke zuwa daga kowane yanki a Najeriya ya rayu irin arewa. Sannan kuma wanda ya fito daga yankin ne shine ba a isa a bashi ya je ya rayu a ko'ina ba. Duk wanda ke yawo da ka haura gadar Kogi ka tsallaka kai can, billahi za su fara treating ɗinka ne kamar ka shigo wata ƙasa ba Najeriya kake ba. Sai dai in baka yawo za ka gane haka. In kana yawo, duk wanda ke yawo ya san abin da nake faɗa. To sai aka je yanzu aka ɗauko, ni ban ce maka dole ba, wani mutum. Najeriya tana fama da mugun rashin lafiya ita kanta. Ga rashin lafiya na tattalin arziki, ga rashin lafiya na rikicin addini, ga rashin lafiya na rikicin siyasa, ga rashin lafiya na tsaro, ga rashin lafiya na ƙabilanci. Sana ji a ɗauko mutumin da shi ma kan shi bai da lafiya, a ce a ɗauki mutum sama da miliyan 200, a ce a lafta mai kayansu ya ɗauke su. Sannan ba ma wannan ba ne ma illa, inda a ce mutum ne da tun farko ya yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ya rungumi kowane ɓangare, to da sauƙi. Shekara 8 da yana gwamna, ba sai na maimaita ba, kun san zafi da Malam Jafar da wasu ke zagin shi wani lokaci suka jingina mai abin da bai da alaƙa da shi. Ai saboda shi ne wannan zafin, saboda shi ne. To 2017 ya faɗa, jaridar Vanguard ta buga, ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. Kuma na ce ni yanzu babu fa inda da ya faɗa jaridu suka buga ya fito apologizing. 97 ko ya ce ya janye, babu, babu wannan. A irin wannan yanayin kwanan nan na faɗa na ce yanzu mutanenmu 'yan jihar Zamfara, kowa ya sani cewa a yankunan ne in kai za ka samu in dai daga nan yankin kake, babu kuma ruwansu. Shi yasa nake jan hankalin Kiristoci, musamman wanda suke arewacin Najeriya, su ba a hankali. Wallahi da ka haura kaya can, babu ruwansu da addininka. Treating ɗinka za su yadda za su yi ma musulmin hukunci, haka za su yi maka. Ba abin da ya dame su da addininka. Ba dai daga arewa kake ba, to hukunta ka za su yi wallahi. Mutanenmu 'yan jihar Zamfara sun tafi jihar Osun, an kama mutum 147. Ga ƙungiyar Amotekun nan, wannan gwamnan nasu na Ondo ko Ogun ne ma ya zo ya jagoranci sai an kafa wannan ƙungiyar. Sun zo majalisa aka ce ba a yadda ba, suka koma illegal, suka kafa wannan Amotekun ɗinnan, suka sayi makamai suka bata, suka sayi motoci. Da suka kama mutum 140, wani zai shigo jihar Gombe, shi fa ba jami'in tsaro ba, ya tattare mutane ya kama. To an bincika ba komai tattare da kai, ina za ka je? Eh, to Allah ya kiyaye hanya, shi kenan. Sai aka ce a'a, ai ba za a bar su shiga yankin ba, wai kar su je su mamaye musu ƙasa da aikin yi. Kuma wannan mutumin yana nan da mutanen shi, da wanda suka ɗauko shi suka ce a yi shi. Da wannan abin ya faru fa babu inda ya magana. Ya ce yadda kuke 'yan Najeriya su ma 'yan Najeriya ne, yadda akwai al'ummar mu a yankin su, to kuma ku ƙyale al'ummar su ta rayu a yankin. Shiru kake ji kamar mushriki ya ci shirwa, ya sha ruwa ya share bakin sa ya shiru. An yi wannan fa sai ga wani na jihar Osun ya sake faruwa, wanda suke ɗaukar shanu a tirelolin shanu aka kama mutum 100 da wajen 67.
Shi ma abin da ya faru kenan. Sannan shi wannan gwamnan ya fito yana cewa wai ko da tsiya ko da tsiya tsiya, wai ba yadda za a yi ɗan nan yankin ya yi mulki a wannan karan. To ta yaya za ka yi ka zo kana neman abu a gurinmu ka ce mana wai ko da tsiya ko da tsiya tsiya? Ina maganan mutunci a ciki? Ba wai ka faɗa mana manufofinka ba, ka yi mana bayani in mun gamsu. Ba demokaradiyya aka ce ana yi ba? To wanda duk ya zo ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ran da duk ya samu dama za ka gane kuranka ko wallahi tallahi za ka gane. A magana ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe da nake so in yi akan wannan shine, lokacin da yankin muke cikin matsala yanzu, in ko a Gombe kun riga kun sani, watakila in ana magana yan ɓangare ɓangare, watakila nan zone zone ne shi ma, in an ce ɗan zone kaza ya yi gwamna zone kaza lokaci kaza, ɗan zone kaza dala, in an ce ɗan zone kaza ya zo, in ya samu dama, farko me yake tunanin yi? Ya gyara me? Yankin shi. To yanzu idan ya zo tukunna, shin yankinmu da yake da matsala zai gyara farko ko yankinsu? Ina zai gyara? Lokacin da yankin muke fama da matsalolin tsaro da rigima, zai je ne ya ciwo bashi, ya siyo AK-47 da bam don magance matsalar nan, ko a'a, matsalar da muke ciki yanzu, har yanzu duk da an samu matsala, waɗanda suka fito daga yankin nan su suka san matsalar nan, kuma su muke tunanin in Allah ya taimake mu watakila wanda ke fito daga yankin ya gyara matsalar yankin? Wa yake tunani? To Allah ya sa mu dace. Lokaci ya cika daidai kuma zan tsaya, amma wannan maganar da na faɗa ba ni kaɗai ba, akwai wani ana ce masa wato Alim Barakat. Shi wannan Alim Barakat ɗin shine wanda ya jagoranci ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan da aka yi, ina ganin daga shekara ta 2000 da nawa da 15. A menene ma sunan ƙungiyar da suka amfani da ita? Buhari me? Buhari Support Organization. To bari ku ji maganar da ya faɗa da bakinsa.
Daga lokacin da aka yi haɗaka, su manyan ai sun zauna sun yi alkawura tsakaninsu. In har muddin alkawarin nan yana nan ba a warware ba, to daga arewa sai su Yarabawan. To in ko Yarabawa ne, mu a iya hasashe da yadda nake duba arewacin Najeriya, idan har ana son a ci zaɓen, mutane irin su Tinubu ma a daina maganansu. Na ɗaya, bayan tsufa. Na biyu kuma, in ka duba lokacin da ya mulkinsa a baya na gwamna, akwai abubuwa na rashin jin daɗi wajen cin mutuncin 'yan arewa ko wulakanta 'yan
Wannan waye yake faɗan wannan magana? AMB suka sa, Ambassador Alim Baraka. Wannan shine wanda ya jagoranci Buhari Support menene? To shi yake faɗa wannan magana. Kakka ɗauka cewa a'a, wai mu da muke ustazai mu muke wannan magana. A wannan magana ce wa shahida shahidun min ahliha ne, shi yake wannan magana.
Arewa a wannan lokacin. So duk wani abubuwan yana nan a zukatan mutane.
Wa ke maganan cewa ya ci mutuncin mutanenmu a wancan lokacin? Shi yake maganan cewa ya ci mutuncin mutanenmu a wancan lokacin a shekara 8 da yana gwamna. Sannan mun faɗa mun ce in kana maganan cewa wai sun ɗauko wannan saboda addini ne, in Bode da ya zo ya samu cewa shine gwamna a Legas, amma ya cire gwamna musulmi ya kawo Kirista. Da jihohin Yarbawa kusan jiha ɗaya ce musulmi a Kirista, kusan jihohi biyar musulmi ne, amma yanzu an waye gari duk jihohi guda shidan babu inda gwamna musulmi yake ko ƙwaya ɗaya, duk Kiristoci ne. To shine kuma dan ka rena mana hankali sai ka zo ka ce mana wai kuma addini ne. Shikenan wu bari ka ji mutanen nan, wasu daga cikinsu saboda sun rena mana hankali kawai sun ɗauka cewa tunda matsalar nan ta taso ba ma buƙatar kowane irin mutuntawa, da haka dole za mu zo mu tashi ƙura da mun barori, mu tada hayaniya a gari, mu ce billahi lazi dole sai an yi su. To kuma ba yin su ba ne ma matsalan a ce a yi su, In an zo za a ƙara wurura wutar rigima ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sannan su kuma ba za su tsina nama addinin komai ba. Su wayancan suna kallon an ɗauko wanda ba nasu ba an kawo, mu kuma namun in an ɗauko daga ƙarshe addinin ba za a tsina nama komai ba. Shi ne ba. Bari mu ƙarasa jin shi.
Ba zai haifar mana ɗa ga mai ido ba, ko ɗa mai ido ake cewa ga jam'iyyar, bayan tsufan ga abubuwan baya da kuma irin zarge-zarge da ake mishi. Amma mutane irin su shi mataimakin shugaban ƙasa da sauransu cikin Yarbawa, ai akwai su da yawa. Akwai Adesina na Bankin Afirka nan, shi ma is a very good material. Suna nan da yawa Yarbawa masu ilimi, masu hazaƙa. Sai a zaɓo mai kishin ƙasa wanda ya yarda da zaman Najeriya ɗaya kuma ya yarda cewa da
Kun ji? To wannan shine jagoran ƙungiyar Buhari ta kamfen tun daga 2015 har zuwa yanzu. Shine yake wannan magana. Ma kana hadisan yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba ne.
Da gabar da arewa duk masu ilimi, masu hazaƙa. Sai a zaɓo mai kishin ƙasa wanda ya yarda da zaman Najeriya ɗaya kuma ya yarda cewa da kudu da gabar da arewa duk abu ɗaya ne, ba za a zo da ƙabilanci ko da son zuciya ba ko da sauransu. To irin wannan insha Allah ba za mu samu matsala ba. A samu wani gogaggen ɗan siyasa wanda yake da kishin ƙasa da kishin mutanensa da arewan, a jona su kuma insha Allah za mu ci zaɓe ba tare da wani ɓata lokaci ba.
To wannan ita ce maganarsa. Akwai wasu firarrakin irin su maganan Sabo Bakin Zuwo, shekara 40 da wajen biyar da ya wata fira. Da da yawa daga cikin matasa ba su san abin da ke faru. An yi lokacin da fa in ka fito daga nan yankin kai can, wani yana kallon ka wai bai ma kamata Allah ya ma arziki ba. In ya ganka da alama arziki sai ce kuɗi ya yi ɓatan kai ne shi yasa ka same shi. Saboda tsabar renin wayo kawai. So saboda haka mu mun faɗa, faman sha'a falyu'min. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sai ka riƙe su. Eh? Allah ka mana.
Gaskiya.
Ni tashi ma zan yi.
Karba karba.
Zan tashi wasu su zauna, amma bari sai ka kira na farko.
To shikenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, an kwashi kaya. Ko ba ɗebi kaya ba? To wannan shine magana daga masu abun. Allah ya saka malam da alheri. Allah kuma ya biya shi da aljanna. Ba wani magana ni zan yi ba. Dan na tabbata ko Ibnu Daqiqil Idi ne kai, da cewa babban malami ne. Wallahi in dai baka fahimci waɗannan maganganun ba, to ban san kuma me za ka fahimta ba. Shine gaskiyar magana. Ina so ku gane wannan maganganun na malam ba wai iya nan ba. Wallahi duk wanda yake bibiyar shafukansa, yake bibiyar karatuttukansa, ya san waɗannan maganganu ne waɗanda wasu yana maimaita su ne, wasu kuma yanzu ne yake yin su. Kuma wallahi malam yana daga cikin ɗabi'arsa, Allah ya saka masa da alkhairi, wato yana da insafi a cikin abin da ya shafi da a wannan da kuma mu'amalarsa da kowa dangane da waɗannan matsaloli. Duk abin da yake faɗa a iya kyakkyawan zaton da muke masa, wallahi a cikin zuciyarsa yake faɗansu. Kuma ba komai yake nufi ba illa gyara wannan al'umma da wannan ƙasa. Kuma kamar yadda ya faɗa, maganganu irin waɗannan a wannan lokaci dama tsakani da Allah babu mai iya daurewa ya yi su sai wanda yake wato Allah ya masa nasibi.